رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم. Ɗan kara mana. A huɗubar mu ta yau, wanda muka mata take da Muslim Muslim ticket ta zama giginya. Muslim Muslim ticket ta zama giginya. In Bahaushe ya ce mutum giginya, wai me yake nufi ne, malam? Ba wanda ya sani? Me yake nufi? A'a. A'a. Yawwa, mumtaz. Idan Bahaushe ya ce mutum kai giginya ne, to kana tare da shi, amma kuma mai moransa daban. Ga kuna tare kullum, amma ko wanda ke moransa daban, kamar giginya na cikin gidanka, galibi sai da safe gani inuwan duk na makwabta, ko ba gane ba ne? Insha Allah za mu gane cewa ma'anan wannan giginya ne a cikin huɗuba ɗin, za mu gane abin da aka sa a gaba. Na biyu shine muna tunasar da ɗaliban wannan majalisi, insha Allah yau za mu dawo karatuttukanmu wanda muka saba na wannan majalisi tsakanin magariba da isha'i. Insha Allah yau za mu dawo karatuttukanmu. Kamar yadda kowa ya sani, wannan sati bata zo mana ta daɗi ba. Wannan usbu bata zo mana da daɗi ba. Mun ga fitintunu iri-iri, mun ga jarrabawa daban-daban a wannan sati, mu musulmai. Amma da farko, kafin mu ci gaba da huɗubanmu, za mu yi addu'a wa 'yan uwanmu waɗanda wayannan musibu ya afka musu. Muna roƙon Allah Ubangiji, muna mika jajenmu kuma wa mutanen Jos da wannan ibtila'i da ya faru da su. Muna roƙon Allah, duk wanda ya san, duk wanda ka sani, ya Allah, yana da ikon hana wannan abin da ke faruwa a Jos, da wanda duk ke da hannu ko shawari ko wani tunani, ya Allah, ya Allah, kar ka ba shi zaman lafiya shi ma, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ka ɗora masa wata annoba a cikin iyalansa, yanda iyalan za su yi ta mutuwa, ya Allah. Ya gane zafin mutuwa na talakawa da yana da hali ya hana, bai hana ba, ko kuma ya taimaka ko ta magana ko ta shawari, ko ya ga za a yi, ya ji za a yi, shiru. Ya Allah, ka ɗora musu wani annoba wanda duk inda suka je a duniya da kuɗinmu ne za su je, mun sani. Duk inda suka je sai da a dawo da gawa, ya Allah. Mu mun yadda a je da kuɗinmu, amma a dawo da gawawwaki saboda su ji zafin mutuwan da talakawa ke, su ma su san mutuwan lalle akwai zafi a shi. Ya Allah, ka musu wannan jarrabawa. Ya Allah, ka sauko musu bala'i a gidajensu, ya Allah. Muna mika jaje kuma aidan wa mutanen wata ƙauye a karamar hukumar Wudil ta Kano. Su ma cikin wannan satin wata musiba ta afka musu. Muna roƙon Allah Ubangiji, duk wanda ke da hannu a wayannan abubuwan, ya Allah, kar ka ba shi zaman lafiya. Ya Allah, kar ka ba shi kwanciyar hankali gida da waje, duk inda ya je, ya Allah, ya ga bala'i yake gani kawai, ya Allah. A hudubobin na ga na baya kaɗan, ba da jimawa ba, ina gama cikin azumin nan ne. In mun tuna, na yabawa a lokacin mutanen, lokacin da aka yi kidnapping na Mansur ne ko kawai Mansur a nan Duguri. Na yabawa mutanen da suke tsallaken Dugurin Bauchi wajen Dugurin Plateau.
Ganin su ƙoƙarin da suke yi, abin da ya dace da ma musulman mu ma na Najeriya mu ɗauka kenan. Yadda suke ƙoƙari wajen 'yan sun fi ƙarfin 'yan ta'adda, da 'yan ta'adda sun zo su ba gudu suke yi ba, sukan tsaya ne su tunkare su. Ai rai rai ne, rai bai fi rai ba, ba ran da ba za ta mutu ba, babu shi. Kowace rai mai mutuwa ne, sai dai bata gamu da ajali ba, sai dai kwana bai kare ba. Kuma kwana bai kare ba, duk yanda aka daka aka juya, wallahi ran ba zai fita ba. Sukan tsaya su buga da su, ya zama 'yan ta'addan bayan da suka dan iya da su suka dawo ta gefen Bauchi. Daga dawowa kawai suka fatattaki mutanen kawai, saboda Bauchi ba mu abin nan kamar na wayancan ba. To muka yaba masu a wannan wuri, muka yi buri ina ma da Zamfara da irin su Katsina, irin Sokoto da irin wani abubuwa ke faruwa su, muga ba su irin wannan abu ba, su ma irin na Bauchin ne su ma. Kuma mutuwan nan ɗaya ne, me yasa ake tsoron mutuwan ne? Ba mu da gaskiya ne? To ko ba mu da gaskiya, su ɗan fashi suna da gaskiya ne? Abin da suke daidai ne? So nake mummunan rayuwa, kai da baka yi rayuwa mummuna irin nasu ba, amma ka fi su tsoron mutuwa saboda Allah. Wani addinin Musulunci bai karantar da mu haka ba. Allah bai karantar da mu haka ba. To alhamdulillah, abin da ake buƙata an fara farka. Sokoto, abin ina Zamfara ne ko wani kawai, su ma 'yan ta'addan suka je masu. Bayan sun je masu, wallahi suka sai aka buga, sai suka kore su. Sun ce babura ya fi 50, kuma babura daga 2 in 1, 3 in 1 suke yi. Kaga sun fi 100 da kenan. Amma haka da suka tsaya, wallahi suka kore su. To wani abin da ya dace a dinga yi kenan. Da suka tsayan, wallahi mutuwan da za su yi zai zamo akalla ne. Inda sun gudun kuma, mutuwan da za a yi sai ya fi wannan min yawa. Kuma za a asarar dukiyoyi, don za su ɗebe dukiyoyi, za su kona dukiyoyi. Amma da suka tsaya aka buga, sai zama mutuwan ya yi karanci, dukiya ma kan ma ba batun ɗauka, ina an kore su. Abin da ya dace musulmai da Najeriya, gwamnati ba ta kare mu ba. Asali ma mai cutar da mu ma gwamnatin ne kanta take ɗora mana wannan bala'i da muke yan uwa muke ciki, muke cikinta gaba ɗayan mu. Ita gwamnatin ne take ɗora mana da mukarrabanta, mukarraban ma 'yan arewa su suke ɗora mana wannan bala'i. To tun da mun san suka ɗora mana, ko ba san ranar dakatawansu ba, gaba gaba ne, ba za mu nemi mafita kanmu ba? Addini ya haka, addinin mu ya bar mu sakaka kawai haka. Haka Allah ya faɗa? Ba abin da ya koya mana. Amma ya dalilin Allah mana umarni, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, cewa ku tanadi iya ƙarfinka. In irin wannan abu ya zo, za a ci ma mutunci, za a kashe ka, ba ya ka fita ka yi abin nan ba, jihadi. In kai an kashe ka a wannan wuri, ka yi shahada. Me yasa muke kyaman yin shahada to? Amma 'yan banza ba sa kyaman mutuwa, mutuwan jaki ba sa kyama. Mu ko mutuwan shahada muke kyamansa, ba mu san darajarsa ba ne? A'a, wala ya kamata mu farka. Yanzu kamar yan Zamfara da suke wani abu, dan Allah ba su ji daɗi ba su a rayuwa wannan kawai abin da suka yi ranan, ba su kwana cikin farin ciki ba. Ana ribaɗi, tunda ranan ba bacci, za a yi ribaɗi amma fa cikin farin ciki, saboda sun sami nasara, nasarar da ba su taɓa samu ba. Kuma su suke kin tsayuwa kafin Allah ya ba su nasara. Ba da Allah zai taimake ka, wallahi ka tashi. Ba za ka ce Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kuɗi, kwanta a ɗaki. Allah sai ma ruwan kuɗi a ɗakin ka? Sai ka tashi ka miƙe kafin sai Allah ya taimake ka. To amma kawai mu zauna wai gwamnatin Najeriya, Gwamnatin Najeriya a son ta ma tana son ganin mu ne? Ai ba ta son ganin mu a gaba ɗaya ma. In ma tana son ganin mu, to ta gan mu a cikin kaskanci. Inda ta faɗa kawai ta juya, za mu juya kawai, saboda an kashe na kashe, muna tsoron mutuwa, ga talauci ya dame mu, ga abubuwan da yawan gaske. Abin da gwamnati take so kenan. Ko mu muka amsa mata, muka amsa mata, muka yarda abin mu. To amma wallahi wannan abu da suka yi ya kamata ya zama mana izina, ya zama mana izina, ya zama izina. Ya kamata duk wani yanki na musulmi, ba Zamfara ko Sokoto ko Katsina ko Kebbi ko Neja ba, a'a, ko ina a Najeriya a tattali makami. Duk lokacin da irin wannan ta taso, mutum ya kasance yana da makami a fifito. Ai Zamfara ka duba halin wasu ma buga ka naɗe ne kai na nan ma, nan ne yankin Jos, a nan wajen Duguri, duk buga ka naɗe ne. Amma da yawa fa, wallahi ko da ba makami, inda kai abin nan, wallahi sabon harbi shi kansa sai kan shi ya juya, ya yi kisa, ya yi kisa, wallahi kan shi ya juya, wallahi sai an kama shi. Balle da makami. Kuma garin ku ne fa, kai ka san yadda za ka yi fakewa ka ɗau target, shi bai sani ba, kuma na zo na kan mashin, an jira zo an san hanya kaza ko suke bullowa. Ya kamata mana a san tanadin da aka yi, kuma a san yadda ake a yankin Jos nan ya zama ko ina ma a ɗauke shi na wajen yankin Duguri wannan. So duk wani ɗan informer kashe shi ake yi kawai. Ana kama informer kashe shi ne, ba wani hukuma, a kai shi hukuma za a sako shi. Ai ba ma gata na barayi kamar hukuma. Duk mutum ya tafka laifi ya ga ana neman su, to hukuma yake zuwa. To ya san ya tsira, ya san ya zauna gari za a iya masa illa, amma ya je hukuma ya tsira. Don maganganu ne ɗan kwara rubuce-rubuce, ya tsira. To me yasa har yau ba mu gane hukumar mu na Najeriya ba? Me yasa ba mu gane ba? In ka ga an kama ka aka har ka kai wani abu, to kai ɗin nan kai mai addini ne, ka tabbatar mai addini ne. Halayen gwamnatin, ko kuma kai ɗan siyasa ne kana yakan manufofin gwamnatin, ta wanda an kama kan tabbas ka san za ka jima gidan yari. Amma barawo a ɗan kidnapping a wannan yan gata ne, shafaffu ne da mai a gwamnatin Najeriya, shafaffu ne da mai a gwamnatin Najeriya. Ka duba irin abin da ya faru a yanki na Wudil, ƙauyen Wudil a nan Kano. Wannan abu ne mai ɗaurewan kai, mai ban mamaki. Har abinmu ya kai ta juya yadda aka yi ƙauyen Wudil. Ya kamata wallahi mu farka. Wai me ne mu Hausawa ne ba, wai ba mu san zafin kanmu ba ne? Sai son rayukanmu muke yi, amma ba za mu iya kare ta ba. Kowa na son ransa, amma ba zai kare ta ba. Me ba zai iya kare ta ba? Ba zai sayi makami na kare wata wannan rai ba. Wannan yan kidnapping ba da komai ba suke gadara ba, wallahi da makami ne. Wallahi wani ma kamar ka za ka iya karya guda biyu, za ka haɗa biyu ka karya su, amma wasu ya ka saya don me? Sun fi ƙarfi ne, saboda ba makami. To me yasa ba za mu tattala ba? Ina hakki suke samu? Mu ba za mu nemo ba. Wani rayuwa muka sa gaban mu haka? Kamar da aka zo wajen wannan kawai na Wudil, wallahi abin ya bani mamaki ba kaɗan kaɗan ba. Ya kamata a ce mun farka tun da wuri ne. Ana tunasar da mu, ba za mu farka ba sai abu mun je makura, an je an gama mana illa kafin mu farka. Ya zama farkar daji kenan.
Abin mamaki a ce 'yan sandan Najeriya su je gari, su je su kona gari tas. Ba garin ɗan ta'adda ba, ga su Bello Turji da angoni nawa nawa. Bello Turji ke kafa kamara ya ga bayani sai iskanci, ya ce ga makwancinsa, haska musu can ga gidajenmu, kuma a haska din ga gidajensu. Me yasa ba a je ba? Amma wannan 'yan sanda fa, mutane da uniform na 'yan sanda, da wannan an ce 'yan sanda ne, ne hankali ba zai kama ba. Ɗan sanda ya zama ɗan ta'adda ba zai yiwu ba. Bayan su ma ba a bar su ba, wannan abin ba ta bar su ba, ba ta bar 'yan sanda ba, ba ta bar sojoji ba, kawai jonin nau'i na jami'in tsaro, wallahi wannan abin ba ta bar shi ba. Tana lakume masu rayuka. To ya zama yanzu 'yan ta'adda sun sami dama saboda gwamnatin tasu ce. Ya zama ya sa uniform, wani kawai za a yi sa uniform na sojoji, a ɗibi motar sojo, mota irin uniform na sojojin a je da shi kawai, ku ɗauka hukuma ne, su je su yi ɓarnan da su ga dama. Wani style da aka samu kenan kuma yanzu suka shigo 'yan ta'adda kawai da ranan Allah, mutanen gari su ga hukuma ta zo, su ga ai ta yi za a zuwa musu wani, su ga gudu duk mazajen. Dan Allah ka ji abin kunya ba, wai a gudu, a'a, gudu kuma. Wallahi abin wai za mu farka ne kai. Duk aka gudu aka mata da tsofi. Ko ga 'yan sanda ne, ga irin ɓarnan dukiyan da aka masu. Wuta malam, gidaje wuta, shaguna wuta, motoci wuta, injina wuta, hatsi wuta, dabbobi kan ma ga su a kokkone, sun kukumbura kawai, an ƙone dabbobi. Kada har dabbobi kafin zawo an kai mai dan hali ne, an mai da kai fatti fatti fatti, baka da komi, baka da komi. Duk a cikin bai wuce awa 2, awa 3 ba, kai mai kuɗi ne, a cikin awa 2, awa 3 ka dawo matsiyaci. Wannan rayuwa da ya taɓa gwara mutuwa ba, wallahi gwara mutuwa. Ku fito a buga yadda aka zo da sun tsaya, sai su wasu su ɓuɓɓuya, yan kaɗan zai sami su yaya. In sun ga an fara masu ta'addanci, to sun san na yi ne, sai a fara buɗe wuta kawai. Su ji wuta da ta ko ta ina a gari, hanyar fita ma su rasa ta ina za su fita. Wallahi duk mujirmi ya fi kowa tsoron mutuwa. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Halal a fili yake, mai aikata ta ya san halal yake aikatawa, kuma haramun a fili take, mai aikata ta ya san haramun yake aikatawa. Sun san ko haram su aikatawa, amma ba su ji tsoro ba. Kai mai kare dukiyanka, wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka kashe shi yana kare dukiyansa ya yi shahada, wanda aka kashe shi yana kare mutuncinsa ya yi shahada. Har wani sahabi ya tambaye shi, ya manzo Allah, idan mutum ya ce zai ƙwace dukiyanka? Manzo Allah ce kar ka bashi, kar ka bashi. Ya ce ya fi ƙarfi zai kashe ka ba. Manzo Allah ce in ya kashe ka, ka yi shahada, in ka kashe shi ka kashe banza, ka ci bulus kai ma, kuma yana wuta. To ma mu muke kyama mu? Wallahi yana abin tausayi na abin da ya faru a wannan kawai. Duk bai ci awa 3, awa 4 ba, kana da kuɗi ka dawo matsiyaci, an zo an ƙone dukiya kaf, gida ma kana neman inda za ka kwana. In gidanka flat ne, ka dawo kana neman inda za ka kwana, bukka da za ka kwana na rana. Ba dabbobi, ba hatsi, ba shaguna, ba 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 ba, duk an kona. Kuma in gwamnati ba abin da za ta muku. Wanda suka yi mai za a neme su? Yaushe za a neme su? Sai da wani gwamnati ta riga ta sai da mu, ta riga ta sai da mu. A me zai nuna? Ko ga Jos ba, sai da mu da ta ba gani a Jos ba.
A cikin sojoji fa da aka kawo ne fa yake mana ne iskanci a Jos. Haɗa mana wutan fitina, a ce wajen 12n dare aka ga ba wanda aka ba a san kowa ba, aka zo aka dinga kisa. Sai ga bature ya fita 12n dare yana live. Banda Najeriya ta zama banza ba, wace kasa za a mata wannan aiki? Yana kiran sunan shugaban kasan, yana tuhumarsa, kana banza, ba ɗan Najeriya ba. Kuma na za ka ba abin da ya faru. A wani kira mutane wa a kama wannan, a kama wannan, wani kamawa ya ma fi ku gata, wallahi, wallahi ya fi ku gata. Wannan baturen da ya zo haɗa wannan fitinan Jos, wallahi ya fi ku gata. A kama fasto, a kama me? Fasto ya fi ka kai musulmi da kai Muslim Muslim, shi bai zaɓa ba, kai da ka zaɓan wallahi ya fi ka gata. Kai yanzu in ka ce wannan gwamnati kana zaɓe ta, wallahi sai dole ka sai an zo an kama ka. Su ga su cewa a kashe musulmi, ba abin da zai faru. Wayaushe za mu zamo jarumai ne mu musulmai ne kai? Mu kenan tsoro kullum, mutuwa ne, wallahi za mu mutu. Haka Allah ya faɗa, kullu nafsin za'iqatul maut. Mutuwa nan dole za a mutu. Larabawa suka ce duk mutuwan nan da za a yi, dole fa sai lokaci ya yi. Masu basira suka ce almautu wahid ta'addadatul asbab. Mutuwan nan ɗaya ne tak, iya sabubban ne suka bambanta. Idan Allah kaddara ba kidnapping ne za su ajalinka ba, wallahi sai ku buga in buga da su, ku sha bugawa da su, ka kakkashe su, ba su iya kashe ka ba, wallahi banza har ga zo ka yi rashin lafiya ne ka mutu. In Allah kaddara kidnapping za su kashe ka, garin ku ba su je maka ba, garin ku lafiya kalau, sai ga wani hidima ya ɗebe ka, ka je ta inda ake yi, sai ga an je an kashe ka wuri. To me na tsoro? Mu kenan mu zo matsorata, ana mana cin kashi a saboda Allah. Wace an kawo mana sojojin Najeriya ne, me da zo su mana? Na Amerika kai, me da zo su mana a Najeriya nan? Zuwan su bala'i muka yake ɗora mana yanzu. Yan uwanmu Kiristoci su muna sha tare da su, ba su suna murna ba an zo kare su ne ba? Yanzu a zo kashe an bambanta ba, duk musulmai da Kirista aka haɗa aka buga ba. Kuma ka duba, wato mu musulmai ya kamata wallahi yadda suke gwamnatin su ne mun sani da ya kam. Yanzu ba ga wani ba aka nuno shi na cewa duk wanda ya shigo muku, musulmin da ya shigo muku, ku buge kawai. Kuma ga shi garin kuwa aka fara bugewa. Gwamnati ba ta masu komai ba, wallahi ba ta masu. Wannan fasto da yake haɗa wannan wutan, ba abin da zai sa, ba abin da za a mashi ba. In ka ga fa an wulakanta mutum, malami ne, wallahi malami ne, malami ne. Yanzu ba ga wani Khalifa wani Zaria ba, har yanzu ya tsare. Wa an ba shi kuɗi na juyin mulki. Wallahi duk abu ba a ba da musulmi kada sai ka samu sun ba da fastoci. Me yasa ba a kama fasto ba? Ba kiristoci a cikin juyin mulkin ne? Dole za a ba da malaman su ma, tuna ko siyasa ne wannan. Idan ka ga amma fa ba su ma, mu yan siyasa mu nan sun fi ba da ma kiristoci. Ne suke bayarwa Christmas, a sallah ko kuma babu. Duk Kirsimeti sai sun ba su, amma mu a sallah idi biyu ko kuma ba su ba da musulmai. Amma ka ji an kama wani Kirista da cewa an ba shi kuɗi na addu'a a juyin mulki? Su ma sun yarda da addininsu, sun yarda da addu'o'in malamansu. Tun da aka ba da malamin musulunci, za su samu su ma sun bayar. Yadda 'yan siyasa ke yi, su ma sun za su yi. Amma ka ji an kama Kirista? Amma ga da yake musulmi ne, mu ba mu da gata, wallahi ba mu da gata, ba mu da gata.
Ba mu da gata. Wanda ya shekara 40 bai iya musuluntar da matansa ba, shine shugabanmu. Ya kula mu? A saboda Allah ne. Wani ‘ya'yansa gaba ɗaya ba musulmai ba ne, shi zai kula mu? A dan Allah ne. Wannan abu ne faru da wallahi ya kamata yadda da farka abubuwan da suka faru a satin nan ma kai ka kam ya kamata kowa ya farka. Amma mu babu. Saboda Allah. Jos in ba dai an zo masu bakatatan ba, ba za ka ce masu galba musulman Jos ba. Karya kake yi. Da suka farka, ka ji an sace wani abu? Sai dai wanda ya je fannin su ya tsallaka, domin shi ne cikin su ne. Amma ka a zo anguwannin su mana. Sai za ka ji anguwan da suke surke ne. Suna haɗa mana bala'i a Najeriya. Sai su hana mu zaman lafiya. Dama wannan shugaba yana da akida na a raba kasa fa. Yana da akida a raba kasan nan. Ya yi gwamna, mun gani. Mun ga yadda ya yi wa 'yan arewa, ya kashe 'yan arewa a lokacin da yake gwamna. Amma haka muka zo muka sake neman shi. Kuma a yau da abin mamaki, abin takaici, abin haushi, kamar ka kaiya da kanka. Kaga mu malam Bahaushe zai buɗe baki wai na ce ina son wannan. Na ce to alhamdulillah, maganar Murtala Sada ya fara faruwa, ya fara afkuwa. Na ce alhamdulillah, Allah ya tabbatar da haka. Yadda ya faru a Kano, inda ya tabbata ne. Ba wani ya fito ya aika ne ko ya fito ya gwada shi ba batun APC fa. Sai wani ya fito, oh, ya something sana'a. Ya fito ba ashar da bai yi ba. Wanda Hausawa Najeriya da ya wani abu, arewacin Najeriya ya wani abu. Don Hausawa ke wani abu, babu a kudu, babu a kudu. Kuma da yan arewan mu ake yi. Aka ce to ya je kasuwa ya yi, ya gwada tallan Tinubu ya gani. Ya gwada zai yi ne. Da ya je kuwa ya bugu. To haka muke so dan Allah. Duk wanda ya zo tallan Tinubu in bai da hulan kwano a kwantar da shi a asibiti jinyan kai. Duwatsu. Ya ga ruwan duwatsu. Abin da ya dace kenan wallahi. Duk wanda ya zo mana wani sunan tallan wannan gwamnati ya kasance ruwan duwatsu kawai shi, ya rasa yadda zai yi. Kuma abin da muke kira kenan a yi. Mu ba mu ce kar a saya APC ba. Mu mutum muke duba ba fati ba. Idan mutumin kirki ya tsaya APC, to ya zo talla, kada haɗa kanshi da wannan gwamnati. Ya yi tallan kansa kadai. Ya yi tallan kansa kadai. Ko mu ma masu zaɓe mu farka. Mu farka. Kar mu dinga yin sak. Mun zama mahaukata. In mun duba wannan shugaban, me yasa a yankin su ba su yi sak ba? PDP na jihansa, jihansa fa bai ci ba. Amma ka duba abin da yake mana arewa, komi yana can ne kawai. Kai, yadda ake fara kuɗin da aka yi, aka kashe a can, wallahi kwatansa ba kashe arewa ba. Ba kashe arewa ba. To, sai magana nan tana damun mu. Ba kashe arewa ba. To wannan har yau ɗan arewa dan baka da hankali, kuma ka ce za ka zaɓi wannan gwamnati. A'a, me ta maka? A me ta maka? Wani ta ɗaure yan ta'adda gindi? Saboda Allah. Duk wannan ta'adda ɗan gata ne na wannan gwamnati. An ga su ma ba za su iya aiwatar da abin da ake yi da gaske ba, an ji an kawo sojojin Amerika. To ga daga cikin sojojin ga abin da suka fara. Ga shi abin da suka fara. Fara kunna mana wuta na rashin zaman lafiya. Su zo ko bukatunsu ya biya. Sai aka duba ina ne ke haɗe da musulmai da kiristoci, wanda ma ta yi kaurin suna wajen wannan tashi hankali. Wallahi idan Kirista ba su gane wannan abu ba, da mu da su za mu ɗanɗana.
Ba Amerika ta yaudare da cewa za ta zo ta karɓa musu yanci ba? Wallahi ba yanci su ta zo karɓa musu. Wallahi ba yanci ta zo karɓa musu. Inda wannan fastocin ne, kwangila ne. Sun karɓo kuɗi. Sun karɓo kuɗi. Yasa wato mu yan arewan ka duba, wallahi a mace muke kawai. Daga manyan mu har ƙananan gaba ɗaya manyan sun fi lalacewa. Yanzu ka duba, ina kallo ranar sai na ga shugaban kasa ya yi mitin da sarakunan Najeriya. Najeriya fa gaba da ba na arewa ba. Sarakunan Najeriya gaba da har ta kudu. Na kudu na wajen Inyamurai da ya tashi. Ko mitin da kan ya za a yi za su taimaka a samu a ci zaɓe ne. Damuwai mutanensu. Ɗaya da ya tashi ya ce kawai su damuwansu shine a sake masu wane wannan shugaban Biafra Nnamdi Kanu wanda yake Sokoto, ya ambaci Sokoto ma, ya ce wanda ke prison na Sokoto su damuwarsu a sake shi, a ɗaga shi daga nan a kai shi ko Ethiopia ko ina, ya ambaci ƙasashe wajen uku, ko Ingila ko ina ne, ya faɗi ƙasashen da a kai shi wurin a sake shi. Dama ba yawanci ba Najeriya yake ma, duk da inda yake yake kunno mana wuta Najeriya. Ai ba Najeriya yake zama dama. A hakan ma ya sake to a fidda shi a wanda su ne bukatun a sake musu wannan Nnamdi Kanu. Ka duba fa dan ci amanan kasa, kuma kar ka ɗauka ba za a sake shi ba. Kafin zaɓe za a sake shi. Za ka sani, za ka sani ne yanzu ko wannan wannan min nan za ka sani wannan sojan farin fatan za ka sani da a zance kwana shiru za ka ji kawai. Kai in ka ji fa ana tsalle da kai ana watsawa, wallahi kai malami ne ko kuma kana dan siyasa ne, kaya takin na gwamnati. Yanzu ba ga El-Rufai ba, wani shiga kotu ne ba za a nuna ba, amma su wani wallahi ba ka ji komai ba. Daga zarar an ce an kama, to ka daina jin komai a kansa. Ba za ka ji kotun da aka kai shi ba, ba za ka sake jin magana a kan shi ba, ba za ka sake jin magana a kan shi ba. Bayan wanda ya gama faɗan nasa, wala arewa ban ji wanda ya kawo abin da a sarakuna arewa ne ban ji ba. Ka duba yane nasu fa mutum ɗaya ne kawai damuwarsu. Namu bala'i muke cikinsa, amma ba wanda ya buɗan baki ya faɗa. Don ne ban ji ba, ne ban ji ba. Wallahi abin ya bani mamaki. Na ce lalacewa mu har ya kai ga haka, yasa muke shan wuya. Waɗanda suke kusa da mu sarakuna ba su iya buɗan baki. Kai wallahi ya kai sarakuna aure su haɗa kijin sabi su shugaban kasa su ci abin da ake talakar su ya ishe su. Amma kai an kashe ɗan uwansu basarake sun yi magana? Wallahi ba su yi magana ba. Ka san ko sai da Allah ya kamar wa mu talakawan da ake kashewa ba mu da ba. Kari talaka, bakin talaka, tuwo mai ƙarfi, tuwon da ba sufe, miyan kuka, gafarar ruwa ga kuka kake ci, amma ka je da wannan gwamnati. A ne me gwamnati ta maka? Gaya mana gwamnatin me ta maka, me ta tsinana maka? Zaman lafiya ta baka, ko asibitocinka, ko dukiyoyinka, ko kuma ta kawo maka saukin rayuwa? Gaya mana abu ɗaya ta maka. Da ƙarshe ina nasiha, tunda musulmai ne, akwai manya cikin wannan gwamnati 'yan arewa, 'yan uwanmu ne. Ya kamata duk musulmi ce mai hankali, ya gance mai hankali ne, ya dinga ɗaukan izina da abin da ke faru gaba da shi, ya dinga ɗaukan izina da abin da ya faru a gaba da shi, sai ya zama ankare. Akwai waɗanda wallahi wannan gwamnati sunansu ya yi kuka da yawa, sunansu ya yi kuka da yawa. Ina musu nasiha su ji tsoron Allah. Sun ga yadda El-Rufai yake tsalle yau, wallahi nan gaba su ne nasu sai ya fi na El-Rufai. Ka ga yadda El-Rufai yake tsalle dai yau ko? Ka san ni dai a gaskiyan Allah bana tausaya maka. Kana da fara ko ina tausaya? A'a. So na san abin da yau 'yan Kaduna. Ba zan tausaya masa ba. Abin da ya yi ne kama tadinu Sudan. Abin da ya yi ne Allah ya kawo waɗanda suka fi shi. Dama haka Allah ya fara, ya ce yakan ɗora wasu azzalumai su tunkuɗe wasu azzaluman. Da azzalumi ake magance azzalumi. To wanda suka fi shi ne suka zo suna jalli joga da shi. Wannan dai in dai da abin kirki, wani abin ka tausaya masa ne. Amma shi ma ya yi irin wannan abu wa jama'a, ya yi wa jama'a shi ma don an mashi. To me kuma me bako? Kawai abin da za mu gaya wayannan 'yan arewanmu da ake wannan abu da su, kuma su duba El-Rufai da shi ba ka wannan gwamnati, to tabbatar wannan gwamnati ba gwamnatin amana ba ce, ba gwamnatin amana ba ce. Da shi ba irin maganganu na wulakanta 'yan arewa da bai yi ba a zuwan wannan gwamnati, daga da ake ce musu dattawa, da in ka ji maganganun bakin su sai ranka ya ɓaci. A yau ina yake? Ka duba yadda ake da shi. An riga an ci moriyansa, an gama. Kuma wallahi in ma wannan gwamnati ba ta maku haka ba, to wallahi ku jira gwamnatin baya. Yau aka fara, mutum ya gama cin duniyarsa wannan gwamnati, wata gwamnati za ta biyo baya, sai ta zo kuma ita ba wanda ya tsone mata ido, sai Allah ya ɗora shi a kan idonsu, su yi ta wulakanta shi, ya yi ta tsalle a fursuna. Wannan bai zo wasu aya ba. Wallahi ko wanda sunansu ya yi kuka da yawa 'yan arewa mu a wannan gwamnati, wanda ko talaka wallahi ba mai tausaya musu duk abin da zai faru nan gaba. Kuma wallahi ba su fi ƙarfi ba, su tuna, kar su ga sun wuce wulakanci, wallahi ba su wuce ba, wallahi ba su wuce ba wurin Allah. Cikin sakan Allah zai haɗa su da mai gidansu, wallahi ya wulakanta su. Allah ya ga dama ya masu talala har sai an canza gwamnati, kuma kafin gwamnati sai Allah ya ɗauke su ya ɗora su a kan idon gwamnati. Gwamnatin ta ga ba wanda ya tsone masu ido sai su ɗin nan, ta fara cin ubansu. Haka bai zo musu aya ba, izina ba, saboda Allah. Mu yan arewa ba mu son kanmu, kuma ba mu tunanin rayuwar mu gaba. Ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Ba ku gani ana kashe manyan ma ba magana? Kai ba ka tunani, kai ma tausayi. Allah ga dama wallahi gwamnatin ɗan ta'addan, ko kai ne kake ɗaukan nauyinsu, a rashin sani su kashe ka, Allah ya turo su. Ba jarraba ba ne? In Allah ya kaddara mutuwanka hannunsu, wallahi ka mutu, wallahi sai ka mutu. In Allah ya kaddara su za su kashe ka, ba kai kake ɗaukar nauyinsu ba, wallahi sun kashe ka. In ya so daga baya su dinga nadama, in ya so daga baya su dinga nadama, amma sun kashe ka. Amma ba mu duba abin da ya faru a gaba ya zo mana izina, saboda Allah. Mu arewa wallahi ya kamata ya zo mana izina, ya kamata ya zo mana izina. Aha, me kike cewa? Wa alaikum assalam. Yawwa, yanzu ta fito ai. Muslim Muslim wallahi giginya ce. Muslim Muslim ticket ta zama inuwan giginya na wasu gida ke sha daɗi. Mu muka zaɓe ta, wallahi Kiristoci ne ke morewa, ke walawa a wannan abu. Wallahi da za a yi abu, wani abu a Jos ɗin, na Jos ɗin nan, a ce musulmi ya fito kamar da wani mawaki, wani ɗan tasha, ɗan tasha da na gan shi a tuɓe ma yana ce duk wanda shiga buge shi, wallahi da yanzu yana fursuna, wallahi da yanzu yana hannu wani jami'an tsaro, da yanzu yana kurkuku. Amma da kaji an kama shi, wallahi da inda musulmi da an yada an kama shi. Kuma wannan fasto da ake maganansa, wanda ake nuna shi tare da wannan baturen, wallahi da musulmi ne, wallahi ba kafara, da malami ne na musulunci, wallahi da yanzu yana fursuna, wallahi da yanzu yana fursuna. Ga irin wannan misalan rututu ina dinga jero maka, wallahi ya zama mu ne muke shan wahala. Amma ka duba dabban musulmi mara kan gado, wai ya ce wai wannan gwamnati wai zai zaba. Me ta maka a addininka? Me ta maka a addininka? Me ta maka ita wannan gwamnati da sunan Muslim Muslim? Bar mai tallanta Wannan ya riga ya shaka tsakaninsa da Allah, ya riga ya shaka, ya butulce wa Allah, ya gwammaci naira ta fi masa jama'ansa, an ba shi kuɗi ta fi masa jama'ansa, sai da komai ma zai faɗa. Wannan kar ka damu da shi, wannan tsakaninsa da Allah. Duk abin da zai mutu, Allah zai je tambaye shi. Amma kai me aka maka har za ka ce APC, APC? Ni fa duk wanda ke kan wannan gwamnati, kowa ya kar a zaɓe shi. Amma in bako ne ya fito a APC, bakon fuska, a to a zaɓe shi inda an ga mutumin kirki ne. Amma wanda ake yin tenuwa da shi, ya kamata mu haramta musu koma kujeru. Wallahi ya kamata mu haramta musu. Dukkan ɗaya ne, ba abin da suke sinana wa al'umma. Me suke sinana wa al'umma? Zaman lafiya, ko yaye mana talauci, ko asibitocinmu, ko makarantunmu su kawo mana ci gaba? Babu ko ɗaya. Balle wawayen majalisu, yan majalisu me suka mana? Wani birki sau ɗaya suka taka wa wannan shugaban ƙasar, su za su dawo har sai a zaɓe su kuma ga wa kuma wace zai zaɓe su? Kai, aha. Eh, kaga shi ya je ma, a ya je, shugaban kasa ya je, duk abin da yake a Sokoto, a Zamfara bai taba zuwa ba. Amma haka wai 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 an arewan mu suna kai, ya salam, ya salam. Akwai saboda Kiristoci ne mana, musulmai ka aiko arewa kashe, wallahi bai taka ya ba. Ka yadda Muslim Muslim giginya ne, mu muka zaɓe shi. To wannan kar ya kamata a janye masa. Wallahi ya kamata ya zama irin na Kano, duk wanda ya zo mai tallansa, wallahi mu ci uban shi kawai, abin da ya dace. Wallahi ci uban shi kawai. Duk wanda ya zo tallan wannan gwamnatin, ya kamata a ce ya shirya sa hulan kwano. In ba haka ba, wallahi mu faffasa masa jiki. Dole ba gwamnati alheri ba ne. Kuma mutumin da zo wannan tallan gwamnati, mun san ba mutumin kirki ba ne. Ya gwada mana shi mutumin banza ne, ya gwada mana mutumin ɗan iskan mutum ne, ya gwada mana maciyin amana ne, ya gwada mana ba al'umma arewa ne a gaban shi ba. Tunda ba al'umma arewa ne a gaban shi, mu sai mu kula shi. In ma ya kawo ne, in ma ba, za mu ci gaba da wulakanta mu 'yan arewa matukan ba mu farka ba. Wani rayuwa ne wannan ne? Wani irin tumasanci ne 'yan arewa muke ciki ne? Ba mu san ciwon kanmu ba. Irin wannan abin da ke mana, manyan mu sun tafi, su nawa ne kuri'ansu? To saye su. Ai tun da wannan bawan Allah ya gane lambar 'yan arewa, shi ke magana, ya gane kuma duk aka ce ko kai ne kake ɗaukar nan ta'adda a garinku, wallahi ko inda kana tare da shi, magana a kare. In ba ka tare da shi, shine bala'in fa. In ba ka goyon bayan APC, to shine bala'in ka kawai a Najeriya. Amma kana goyon bayan APC, wallahi ko da ka kashe mutane nawa ne, wallahi ba ka da matsala. In ba ka nawa mutane ake tuhumar su a wannan gwamnati? Mai gwada mana kiyayya da ya tashi ma ya gwada mana inuwa, wanda ya gwada shi ya gayyato tura Amerika ta zo ta yaki musulman Najeriya, shi aka ɗauke shi aka ba shi INEC. Ba yanda ba a yi ba, ya kunne uwar shi ko a jikin shi, ko ba zai sauke ba, ba zai sauke shi ba. Ba kun ce Muslim Muslim ba? Mu mun san da dai yan ce ma ai bai zo Muslim Muslim ba, ya zo musul musul ne kam yanzu. Ai dan ce ma musul musul, me ake nufi? Eh, ana na yawa yan ce kai wannan musul musul ne. Eh, yawwa, musuluncin bayyana bayyana shi musul musul. A wannan bai zo musul muslim ba, ya zo musul musul ne. Wannan gwamnati, wannan gwamnatin musul musul ne. Amma haka, tare da haka, akwai wata shegiyar ƙungiya, wata shegiyar ƙungiya wanda wallahi idan ba mu farka ba za ta mana illa.
Wata shegiyar ƙungiya da za ta mana illa suna nan a cikin al'umma suna karantarwa. Malaman na nan a cikin al'umma suna karantarwa. Kai da masu na iddiyayin ma sunna ne su, salafiya. Duk wannan zalunci in kai ya kai abokin gaban su. Su ba wanda suka sa a gaba kamar malamai, malaman ma Ahlus sunna, malaman ma Ahlus sunna suka sa a gaba. Ita wannan shegiyar ƙungiya bala'inta ya fi na wayannan sauran kungiyoyi da muka saba, wallahi ya ninka bala'inta. In wannan ƙungiya aka sake ba mu cika ta ɗau mataki matasa ba, wallahi nan gaba suka sami shiga jikin gwamnati, wallahi ba wanda zai wahala kamar Ahlus sunna Najeriya. Ba ruwan su yadda za ka gane malaman, za ga shi zalunci ba magana kai kwata-kwata, abu na zalunci wala ko tofa abu zai ba. Shi jira yake ya ga tuntuɓen malami ko wani kalan na malami, to ya samu sai ya ɗauka ya yi tabara gadansa a kai. Gunne za ku gane shi. Duk malamin da ka ga baya magana kan zalunci, wallahi munafiki ne. Wallahi akwai nau'i na munafinci tattare da shi. Ba annabin Allah da ya taba zuwa ya ce wai zai karantar da tauhidi kuma ya ga zalunci da idonsa ya ƙyale ya shiru. Wallahi ba annabi, wallahi ba annabi. Annabi Allah ya zo karanta da tauhidi ya ga zalunci bolo-bolo kuma ya ja baki ya shiru, wallahi suna nan a cikin wannan al'umma. Ya zama malamin sunna na gaske za ka ga yana yakan shirka, yana yakan zalunci. Duk annabawan Allah haka suke. In ka yaki shirka, dole ka yaki zalunci. Ai shirka ma nau'i ne na zalunci, ko shirka nau'i ne na zalunci ba? Nau'i ne na zalunci. Azulm shine ja'alu shay'in ghayra muhalli, ka sanya abu a gunda ba gurbinsa ba, shine zalunci. Me bambanci da wannan? Kira annaba, duk annabin Allah da zo haka ne. To inda ake gane su, ya jama'a matasa, wayannan shegiyar ƙungiyar za ka ga kullum karatunsu kai ba ma sa littattafai, wai ai majalisi ba sa sawa, lacca ne kawai. Su kullum cikin lacca suna bibiyan malaman sunna, suna masu mene, suna neman tuntuɓensu ko gunda suka dan saba, a dinga baragada a kai, a ci musu mutunci, a cin mutuncin ba na yin nana na ya ƙarshe cin mutunci suke yi. To wallahi Afirka da wannan ƙungiya, wallahi ba ƙungiya ne wanda ke da tattare da alkhairi ba. Don mutane za su yaudaru cewa za a ga wasu karanta da tauhidi. To wani tauhidi ne ba yakan zalunci? Wani tauhidi ne za ka gana zalunci ba za ka yi magana ba? Wani ne tauhidi ne wannan? A ina ka samo? Ba dai na Annabi Muhammad ba, ba kuma tauhidin Allah ba. Ka gana zalunci ka ja baki ka shiru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya bashi wani mulki ya takura wa al'umma, Allah ka takura masa. A baya ba shi na lokacin babu sai bar abu ya dace, sai bar addu'a na baya yanzu kenan. Ke duk al'ummansa wanda aka ba shi jagoranci ya takura al'umma, Allah ka takura masa. Amma ka zo kai wai a bi shugabanni kawai, a bi su, a bi su, ko a tabbata ko a kan daidai, ko sun saba wa Allah, ada'atu bil ma'ruf, ko sun saba Allah a bi su. Amma wannan matasa ba su gane ba, wai su gansu kamar suna karantar da tauhidi. A'a, cin mutunci ne wannan suke yi. In tauhidi ai ba a ɗaukan gefe ɗaya, ba a ɗaukan gefe ɗaya, akan haɗa ne duka biyu, zalunci shirka da zalunci na bin adam. Annabi Musa ne da ya zo me ya fara? Wallahi yakan zalunci ya fara. Fa har sai ma'ana bani Isra'ila cewa ka sake mana yawan bani Isra'ila su sami yanci su walwala. Kaga da ana zaluntar su, ya takura su. Kai ba annabin Allah da za ka zo ba haka. Annabi Shu'aibu haka ya zo mutanensa ba, ya zama sa tauye mudu, suna zaluntar waɗanda suka zo auna abu a wurinsu da wanda suka zo sayar masu, suna zaluntar su, suka warce a dinga cika mudu. Kaga zalunci ne.
Amma wai yana karantar da sunna, kuma wannan matasa suka ruɗu yanzu, da yake matasa na son sunna, sai aka ruɗu, aka ɗauke su malamai ne na tauhidi. Wallahi babu ko kusa, babu, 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 babu. Wallahi akwai tattare da su nau'i na munafinci. Wallahi akwai nau'i na munafinci tattare da su. Allah ya sa mu gane. Allah ya sa mu gane. Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Wannan shugabanni in masu shirya ne, Allah shirya mana da su. In ba masu shirya ba ne, ya Allah, ya Allah, kai ka san yadda zaka mana da su. Amma ya kamata mu farka, mu san lallai muna cikin wani yanayi ne yanzu a Najeriya. Wallahi wannan zaɓen ba taɓa zaɓe irin ta ba a Najeriya. To gwara mu sani, mu zauna da shiri. Ya kamata ka farka. Najeriya ta ɗauko wani hanya ne wanda in baka tanadi makami ba, rana ɗaya ka nemi wanda zai baka buga ka daɗe ka bashi gidanka, wallahi babu. Ka riga ka makara. Buga ka nabe wanda ka nemi gidanka za ka bashi ya baka, lokacin yana buga ka nabe ya fi maka gidanka sau 100. Ko babu, ka makaro, ka makaro. Wala to mu farka a wannan guri, don gwamnati ba ta kare mu ba. Kowa dole tanadi abin kare kansa. Kawai shi ne zaman lafiyanka. Amma baka tanada ba, to wala baka da zaman lafiya, baka da zaman lafiya. Wallahi in ba mu gyara ba, to wallahi abin da za mu gani sai mu sha mamaki. In ba mu shirya ba, malamai na mana gargaɗi, na mana gargaɗi, kowa na jin hoto ne kawai, kowa ka sami baragadansa kawai, yana ga an zauna tashi hankali ba. Hausa suka ce ba sa mata rana, ko na sa rana baka tattan za ka ji kai. Nan kwanaki wani shekaru da ya wuce, ba mun tashi a karatu nan ba, mun yi shayi ko muka fara jin buke-buken bindigogi a sama kawai, sai ga mutane ana barin ɗan ana yin ana wucewa. Ina za a je? Kasa gane ina za a je. Maza da mata, wanda da mazan kowa ya koma gida ɗau bindiga, ɗau target, ya jira ta ina za a fara, a fara wuta. Da wanda ji nan ya buga bai ga kowa ba, ya ji kara can bai ga kowa ba, kowa ya kwanta. Wallahi fita ne zai zamo lokacin kawai. Wani ma da hannu za a kama shi, don wani ya dinga ruwan wuta saboda samun fita ne kawai, yana harbawa ratata kawai yana tafiya. In ya je kare, wala da hannu za ku kama shi, ba abin da zai yi. Amma mu babu. Allah ya ganar da mu.